Haƙƙi akan wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Amma ina so na fito na gaya ma mutane cewa akwai mu'amala tsakaninmu da shi, akwai alkawari tsakaninmu da shi na da a ba mu kuɗi 100,000 100, har canjin nambansa ina da shi.
Idan ka je yana magana za ka ɗauka wani zaki ne, wani shege ne ya kai mara kunya tun ba a je ko ina ba. Jama'a, wannan yaron ya zagi marigayi Aminu S Bono, wanda ina zaune mai gida AB Kwacham ya kira ni ya ce ya ga bidiyon wani yaro da yake cin mutuncin bawan Allah da ya rasu kuma ya samu kyakkyawan shaida. In garzaya mu je garin Bauchi, an fahimci dan Bauchi ne, mu sa kuma a kama shi. Kuma kamar yadda kuke gani a nan, kamar yadda aka umarce mu, mun je kuma mun cika aikin da aka samu. Alhamdulillah, ko a yanzu haka da nake muku bidiyo, wannan yaron yana kulle a hannun hukuma sakamakon wannan abu da yawa bawan Allah baya raye ya ci mutuncinsa, don wannan abin da ya ci mutuncinsa ne. Sannan barin gaya muku hakikanin abin da ya faru da bakinsa ya gaya mun, ba shirin zan mai ba. An saka challenge, Rara ya saka challenge, da aka zo ana kiran nambobin wayan wanda suka ci an ce su zo Kano, ya tabbatar min da kansa cewa ba a kira sa ba, ba a kira sa a waya ba, ba wanda ya kira shi ya ce ya zo Kano. Ya ga dacewan bidiyon shi ya kyauta shi ya tafi Kano. Ya ce an je an gama ba da kyaututtuka, ana raba kuɗi, ya ga ba a bashi ba. Daidai lokacin da Aminu S Bono zai fito da shi da mai shadda su shiga mota, wannan yaron ya je ya same shi ya ce, "Darakta, na yi challenge ya yi kyau kuma ni ba a kira ni ba." Darakta ya ce, "Nuna mun challenge ɗin." Ya ce mai ai wayar shi ba caji. Darakta ya ce, "Ga wayata, isacin ka nuna mun." Darakta ya ga bidiyon, ya ce, "Bidiyon ka yayi kyau, alhamdulillah, amma ka yi haƙuri, abin ne in ka ga bai zo kanka ba to bai zo kanka ba, sakamakon mutane da yawa kuma wasu sun yi yafi naka, amma za mu yi iya ƙoƙarin da za mu yi mu sa a sa ka a cikin wa'anda za a ba 100,000 100. Ka ajiye akan numban ka, ka ba mu mu rubuta, in Allah da kafin ma ka koma gida za mu yi ƙoƙarin mu sa a tura maka." Wannan adalci mai ko ba adalci ba? So ya taimake sa. Allah bai yi darakta an tura wannan kuɗin ba, shine fa ya fito iya wannan zage-zagen. Ta ina yake bin sa bashi? Babu maganan bashi, ba ka bin mutum bashi. Zuwa ya so ya taimake ka, Allah bai nufa ba. Ka sake yin challenge ɗin Bello Bodejo, nan ma baka yi nasara ba. Game is lucky, in kai baka ci ba dama baka da nasara ne. So ya fito ya yi zage-zage. Bari ku ji da muka sa aka kama shi aka ɗora shi a bayan hilo sai ga zai tafi. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Ka yi kuskure, ya haƙuri, amma ka san dai bawan Allah nan duk wanda ya sani.
Zan samu mahaifiyarsa ma, dama ya ce shi ya yafe, zan samu mahaifiyarsa ma in ba ta haƙuri tunda ita tana rayu.
To ga mu nan za mu je station.
Kun gani, tun ba a je ko ina ba ya fara ladama. Cin mutuncin mutane a social media ba shi ba ne. Ko mu da kuke ga muna kafa hotunan mutane muna magana a kansa, muna da hujja ne ta yadda koya mutum ya zo mu mun san dalilin da ya sa muka yi. Amma ba za ka ɗauko hoton mutum baka da hujja kuma baka bin shi abu ka fito ka ci mutuncinsa ba. Mu S na mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, kuma mun yarda da shi, kuma mu mun san ba macuci ba ne. Don haka bayan bairaye ba wanda ya isa ya fito ya ci mutuncin Aminu S Bono, wallahi tallahi ba mu ɗauka mai mataki ba. Mu yanzu ne za mu mai yaƙin, ba uban da ya isa ya fito ya ci mutuncin shi, wallahi ba mu ɗau mataki ba.